Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon zan yi magana akan Zoo airdrop. Wannan Zoo airdrop ɗin mun fara shi kwanakin baya, but amma har yanzu akwai wasu mutane wanda ba su san ya ake yin wannan mining ɗin Zoo airdrop ɗin ba, duk da cewa wannan airdrop ne mai kyau. Da yawa daga cikin manyan mutane masana harkan crypto airdrop suna yin shi. So wannan airdrop ɗin shi ma yana da kyau sosai, kowa ya kamata a ce ya san yadda ake mining ɗin shi. So babu wahala, kamar yadda kuke gani, idan kun buɗe Zoo airdrop, ok, gashi nan ciki. So akwai gidaje daban-daban na zoo na kalan dabbobi daban-daban. So far a nan, kamar yadda kuke gani, ga nan zoo na ɗaya, ga na biyu da na buɗe, ga na uku, ga na huɗu, ga na biyar, ga na shida, ga na bakwai. A nan ina da zoo, kalan zoo ƙwaya bakwai na gidaje daban-daban. So wa'annan zoo ɗin akwai dabbobi a ciki. Kowanne zoo akwai maybe zebra, akwai cat, ya danganta ga zoo ɗin da na buɗe tun lokacin. So wa'annan dabbobi, kamar yadda kuke gani, a halin yanzu ba sa min mining. Dalili kuwa shine suna da buƙatan abinci. Su wannan dabbobin dole sai ka ba su abinci kafin su yi maka mining. Abincin da ake ba su shine ake kira da animal feed. Animal feed gashi nan a nan, shine wannan button ɗin. Kun gani, ina da 5.2K, ok, ƙwaya 5,200, ok, wanda shine idan na ɗan ba su wani abu daga ciki, na siya musu abinci, za su ci gaba da min aiki. A nan gurin wannan button ɗin, kun gani sun sa min "Zoo mining stop". So mining ɗina ya tsaya a halin yanzu. Sa'an nan shi wannan animal feed ɗin za ka iya samun shi ne ta hanyoyi guda biyu. Idan ka zo ka taɓa wannan gurin nan, gurin task ɗin nan, kamar yadda kake gani, za ka gani ga nan task wanda idan ka yi za a baka animal feed. Na ɗaya shine daily reward. Kullum in ka shigo cikin Zoo application, ok, a nan kamar yadda kuke gani, za su na baka. Rana na farko za su baka ƙwaya 250, rana na biyu 500. Gashi nan duk ranaku, in ka jera rana 16 kana yi, za su baka ƙwaya 4,000, kana accumulating. Ok, so haka zalika idan ka dawo ƙasa nan, za ka ga task nan kala daban-daban, a inviting ɗin friends, a joining ɗin wani project, ok, ga su nan dai kala daban-daban. So idan ka zo kai wannan, shi ma za su baka animal feed, wanda shi ne za ka ga zai na taruwa a nan gurin, wanda da shi ne za ka yi amfani ka siya wa dabbobinka abinci. So kamar yadda kuke gani, a yanzu tunda ya tsaya, bari in je in siya musu abinci. A nan gurin wannan gwaigwai ɗin inda suka sa hunger, ok, suna jin yunwa, sai in taɓa shi. So bacin ya buɗe min, kun gani sun ce "Feed the animal to keep token zoo mining going". Ok, in ci gaba in ba su abinci domin mining ɗina ya ci gaba da tafiya. Suka ce a cikin nan, "Token mining has stopped, the animal need to be fed." Mining ɗin ya tsaya, dabbobin suna da buƙatan abinci. A nan sun ce "Feed the animal 20 animal feed", in ba su animal feed ƙwaya 20. So far a nan kuma suna maganan cewa "To keep your animal mining token". Ok, nan dai suna ƙara repeating ne cewa ina ba su abinci lokaci bayan lokaci. A nan kuma suna magana a nan cewa, ok, ba su abinci, ok, ya danganta ga random interval time, lokuta mabambanta, a wuni sau takwas. Ok, a nan ƙasa kuma suna cewa "The cost of one feeding depend on the token per hour and is currently, okay, 20 animal feed." Abin da za ka na ciyar da su ya danganta ga token per hour, ok, adadin zoo token da kake samu a duk awa ɗaya. Ok, shine. Sa'an nan akwai "Token mining will resume after you feed your animal". So kana ba su abincin nan, mining ɗin zai ci gaba, wanda zan siya musu za ku gani. Ok, so a nan idan muka yi ƙasa, za ku gani cewa, ok, za ka iya ba su abinci kuma automatically, instead of a ce duk bayan lokaci har sau takwas a wuni kana shiga kana ba su abinci, kana kiwon su. So za ka iya a awa ɗaya, a wuni kai, sorry, ka ba su abinci 4,999. So automatically in lokacin ya yi, za Su ba su abinci automatic, ba sai ka shiga ba, wanda za su ci gaba da maka da mining. So idan kuma kana da animal feed da yawa, kamar misali wannan adadin, za ka iya bayarwa, ok, 9,099, ok, za su yi maka mining har na tsawon kwana 2 ba tare da ma ko ka shiga application ɗin ba. Haka zalika ga nan na kwana 7, in kana da ƙwaya 29,099 da ƙwaya tara, za su yi maka mining automatically ba sai ka shiga ba. So yanzu a nan zan ba su abinci kamar yadda kuke gani. So zan taɓa nan gurin feed the animal. Ok, idan na taɓa shi, so far yanzu na ba su abinci. So in na koma, gashi nan na koma baya. Ok, to kun gani cewa ga nan a zoo ɗin daban-daban suna yi min mining. So idan za ku gani, wannan zoo ɗin yana tara mini plus 600. Ok, a duk awa ɗaya zai na tara min a wannan zoo tokens ɗin, wannan da kuke gani, ƙwaya 600. Wannan a zoo ɗin shi kuma zai tara mini ƙwaya 750. Wannan kuma zai tara min ƙwaya 600, ok, da 30 ko da 50. Ok, wannan ƙwaya 210, wannan ƙwaya 610, wannan ƙwaya 163, wannan kuma ƙwaya 100. So wa'annan zoo guda bakwai ɗin duk da kuke gani, kowannensu gashi nan yana mun mining ɗin a zoo tokens. Idan kun lura nan za ku ga cewa, ok, yana ɗan ƙaruwa lokaci bayan lokaci. So wannan kenan. Sa'annan akwai wani abu, ok, wanda ake kira alliance nan gurin. So shi wannan alliance ɗin, kamar yadda kuke gani, idan mun shiga shi, kaman wani a ƙungiya ce ko in ce group ne da za ka shiga. In ka shiga, za ka yi contribution, za ka ba da wani adadi na animal feeds. Ok, so idan ka bayar, yawan adadin mutane da suke cikin ƙungiyan, kamar misali nan kun ga muna da member guda mutum 411. Ok, kuma level ɗin gashi nan yana matakin a level 5. Ok, za ka shiga wannan ƙungiyan da 5000 animal feeds za ka yi contribution. So idan ka bayar, zai zama na cewa duk awa ɗaya, ok, za su na ƙara maka plus 25% na adadin zoo tokens ɗin da za ka samu, wanda already ni na jona wannan a ƙungiyan alliance ɗin da ake kira alliance mai suna ga wanda ya founding. Ok, ga sunansa a nan. So wannan kenan. Shi ma yana da kyau in har kana so ka tara zoo tokens da yawa, ka shiga wannan abun. To wannan kenan. Sa'an nan akwai ɓangaren boost, wannan button ɗin da kuke gani, shi ma wani features ne wanda za ka yi boosting. Ok, za ka ƙara yawan abin da kake samu na zoo tokens a duk awa ɗaya. Maybe yanzu kamar da kuke gani, ni ina matakin ina ba da abinci na 20 animal feed. So idan ina so a wunin zan iya ƙara shi, na yi boosting ɗin shi plus 5%. Ok, a wuni ya zama na in kai shi 50 animal feed. So bari in danna ku gani. Ok, na danna kan 50. So kun gani ya ƙaru. A nan sun ce min boost, ok, 5% working now. Ok, time remaining, ok, 23 hour. Ok, so gashi nan a nan yanzu a cikin wannan awannin, ok, zai ƙara mini a 5%, ok, aikin da yake yi. So wannan shi ma yana da muhimmanci mutum ya yi shi. So sa'an nan akwai wasu abubuwa. Ok, yanzu kamar misali wannan features na friends. Ok, idan muka shiga za ku ga cewa sun ce invite friend, you can earn up to, ok, 10,000 animal feeds per friend. Ok, za ka samu animal feed ƙwaya 10,000 idan ka gayyaci abokinka ya fara wannan airdrop ɗin. If your friend has a Telegram premium, your bonus, ok, triple. So idan ya zama na cewa kuma abokinka da ka gayyata yana da premium version na Telegram wanda ya yi subscription ne, za ka samu triple. Misali idan za wanda bai yi ba za a ba shi 10,000, wanda ka gayyata idan bai yi ba za a baka 10,000 animal feed. So za in mai subscription, Telegram subscription ne, za ka samu 30,000 animal feed, an maka triple. So your friend get 50 Animal feed, okay, or 500 animal feed if he has a Telegram Premium. So wannan kawai za ka ɗauki a invitation link ɗinka, gashi nan a nan za ka taɓa. In ka taɓa ya ka je ka tura wa duk wani aboki ko wani ɗan uwa wanda ka san zai yi wannan airdrop ɗin. So wannan shine a taƙaice a update ɗin da na kawo dangane da Zoo airdrop. So I hope this video ya taimaka. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna mun subscribe, so da duk lokacin da na kawo update dangane da crypto airdrop da dai sauransu, za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.